Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa wala, amma ba'd. Darasi na nawa ne? Darasi na shidda a karatun littafin sunan na al-Imam Abi Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah. Yau muna 15 ga watan Rabi'u Thani, hijira tana shekara 1444, daidai da 10 ga watan 11, miladiya 2022. Za mu tashi babun nahyi an liktifa'i fil istitabati bi aqalla min thalathati ahjar. Babin da yake nuna annahyu, an yi hani, an liktifa'i, na mutum ya ce zai wadatu, fil istitabati, a wajen tsarki, bi aqalla min thalathati ahjar, da abin da bai kai dutse uku ba. Babukan da Imamun Nasa'i zai kullawa a wannan babin yana nuna cewa Imamun Nasa'i yana ganin cewa hanin nan da aka yi na aƙalla min thalathati ahjarin ba hani ba ne wanda yake na haramci, tunda zai zo ya kulla babin da ke nuna ana yi da guda, ana yi da biyu, tare da cewa a cikin matsalar abin da as-sahihi shine ba a yi wa ƙasa da uku. Wannan shine abin da yake sahihi. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا أبو معاوية قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن سلمان رضي الله عنه أنه قال، سلمان الفارسي رضي الله عنه yake cewa، قال له رجل، wani mutum daga cikin mushrikai, daga cikin Yahudawa ko daga cikin Ahlul kitabi, ya zo yake ce ma Salman radiyallahu anhu, ya ce inna sahibakum, ya ce wannan mutumin naku, yana nan yake Annabi alaihi salatu wassalam, la yu'allimukum hatta al-khira'a, yana karantar da ku, aka ce hatta yadda ake tsarki. Isgili ne yake ka ce wannan mutumin naku ina ganin dai komai yana karantar da ku, har ma tsarki ko? Kala Salman sai ya ce ajal, ya ce sosai ma kuwa. Wato in kana yi da izgili ne, to ba da wasa ba, ajal, da gaske ya koya mana da ake tsarki. Nahana an nastaqbil alqiblata bi gha'itin aw bawl, ya hana mu fuskanci alqibla a lokacin da muke bayan gari ko baulin ko muke bawali, aw an nastanjiya, ko kuma mu ce za mu yi tsalki bi aimanina, da hannunmu da dama. Mutum ya zo za yi tsarki, ya ce ya tsarki da hannun shi da dama. Aw an naktafiya, kuma ya hana mu mu ce za mu wadatu, bi aqalla min thalathati ahjari, da abin da bai kai dutse uku ba a wajen istijmari, lokacin da muke tsarki da dutse kenan. Kaga shi ya zo da babi na istihza'i, amma kuma bai san ba abin da wai yana so ne ya nuna matuƙar yana so ya yi wa musulmai izgili da reni. Wai shi ne sai yake so ya buga misali cewa yanzu haka ma mutumin naku har kama ruwa masu da koya muku ko? Sai shi Salman ya ce mishi sosai ma kuwa. Wanda wannan ya nuna kamalar addini. Kai ka san addinin da ya koya maka yadda za ka yi tsarki, zancen babin ibada da babin tsarin rayuwa, shi wannan ba zancen shi. Wato addini ne kamil shamil, ko ina yana shiga. Shi yasa musulmai ba su da buƙatar wani abu a wajen wani wanda ba su ba, sai dai kai ka buƙata a wajensu. Duk abin da za ga musulmai za su je nema, to kasawarsu ce ta sa suka je neman shi wajen wani, ko da al'amura ne na rayuwa. Musulunci ya zo mana da usuli ɗin komai, ya rage ko mun tashi mun yi ko kuma mun tsaya mun saki hannu sai da wani ya koya sannan muka je muka koya a wajen shi. Nan al-Imam an-Nasa'i yana cewa akhbarana Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali al-ma'ruf kenan wal mashhur bi Ibn Rahuya al-Marwazi al-Hafiz al-Thiqa qala, ya ce anba'ana Abu Muawiya, wanda shine Muhammad ibn Khazim ad-Darir, ɗaya daga cikin manya-manyan al-a'lam, wanda thiqa ne min rijal sitta. Qala haddathana al-A'mash Sulaiman ibn Mihran al-Kahili Abu Muhammad al-Kufi, wanda thiqa ne shi ma min rijal sitta. An Ibrahim, yana riwaya daga Ibrahim ibn Yazid ibn Qais ibn Aswad an-Nakhai Abu Imran al-Kufi, wanda thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya an Abdurrahman Ibn Yazid, Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai, Abu Bakr al-Kufi, wanda wathaqahu Ibn Ma'in da al-Ijli da Ad-Daraqutni da Ibn Sa'ad, wanda yana da hadisai masu yawa kuma min rijalil jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil, daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Babu rukhsati fi istitabati bi hajaraini, babin da yake magana game da an yi sassauci na mutum ya yi tsarki bi hajaraini, da dutse biyu, dutse guda biyu. Qala akhbarana Ahmad ibn Sulaiman, wanda waccan riwaya wadda ta gabata ana gabatar da ita akan wannan riwaya, don wannan riwayar akwai cece kuce da malamai a tsakaninsu a kanta a babin ingancin ta ba. قال أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا أبو نعيم عن زهير عن أبي إسحاق قال ليس أبو عبيدة ذكره ولكن عبد الرحمن ابن الأسود عن أبيه. أبو إسحاق da yake rawaito wannan hadithin, na'am, da yake rawaito wannan hadisi sai yake ce mutane laisa Abu Ubaida ta zakara, wannan riwayar da zai kawo ba Abu Ubaida ne ya gaya mishi ita ba, a'a, walakin Abdurrahman ibn al-Aswad, sai dai Abdurrahman ibn al-Aswad shi ya bashi wannan riwaya. An fahimci wannan? Wato dan kada su nan yana ga tantance musu daga wane ne ya rawaito wannan hadisi din. Wannan wasu malamai sukan ce wannan hadisi din ya rawaito shi daga hanya biyu, daga Abu Ubaida da kuma Abdurrahman ibn al-Aswad. To da yazo sai zai tantance musu riwaya wanda zai kawo, shine ce laisa Abu Ubaidata zakarahu, ay zakara hadha al-hadith ne. Wannan hadisin, wannan riwaya da zan kawo muku ba wadda Abu Ubaida ya bani bace, walakin Abdurrahman ibn al-Aswad shi ya bada ta, ana bihi, daga baban shi, annahu sami'a Abdullahi yaqul, cewa ya ji Abdullahi yana cewa, waye Abdullahi? Ha, Abdullahi ibn Mas'ud, wanda kun ga Abu Ishaq riwaya shi daga Abu Ubaida riwaya ce aliya, amma riwayar shi daga Abdurrahman ibn al-Aswad isnadin tanazil. To na al-isnadun nazil ɗin ne yake kawo, ba al-isnadu al-ali ba, saboda yana da akwai lokacin da mutum yana da riwaya biyu, ɗaya isnadinta ali ne, ko dai uluwu sifa ko kuma mai uluwul adad. To sai ya zaɓi ya kawo wadda take nazila saboda wani sabab daga cikin al'asbab. Abdullahi bin Mas'ud ya ƙulu, yana cewa atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-ghaib, annabi alaihi salatu wasallam ya zo wajen biyan buƙatar shi. Wa amarani, sai min umarni, an atiyahu bi thalathati ahjar, yace ma Abdullahi bin Mas'ud je ka kamin dutse uku. Fa wajadtu hajaraini, sai na samu dutse biyu. Waltamastu thalitha, na nemi na uku, falam ajidu, ban same shi ba. An fahimci wannan? Fa akhadtu rawsatan fa ataitu bihinna. Fa akhadtu rawsatan, sai na ɗauko na uku din, sai na ɗauko shi, na ɗauko mai abin nan bayan garin dabba. Fa akhadha alhajarain, ya ɗauko alhajarain ya karɓe su, duwatsun biyu din, sai da ya kama annabi sai ya karɓe su. Wa alqar rawsa, sai ya jiwa da ɗaya. Wa qala, ya ce hadhihi, wannan da na jiwa da ita, riksun, wato abinci ne na shida na aljanna. An fahimci wannan? A baya da nake ce muku wannan a hadisin akwai maganganu a kan shi, ba asalin riwayar hadisin ba, nuna cewa al-iktifa'u bi alhajarai, riwayar da ta nuna haka akwai magana a kai, kamar ka wadatu da biyu din. Ma asalin wannan hadisin yana Bukhari, kenan ba asalin kissar bace da'ifi. Nuna cewa ana wadatuwa da hajar guda biyu, riwayar da ke nuna wannan akwai maganganu a kansu. Amma a nan da annabi ya karɓi biyu ya wurga arrausu ɗin, wannan bai nuna da biyu ɗin kawai, bai nuna da biyu ɗin kawai.
Lokacin da dai aka kawo rausa ɗin yayi watsi da ita, bai yi aiki da ita ba. Qala Abu Abdurrahman, mala Abu Abdurrahman yake cewa, Nasa'i kenan, yace ar-riksu ɗin nan, yace ta'amul jinni, abinci ne na aljanna. Ar-riksu ɗin nan ta'amul jinni, abinci ne na ainihin aljanna. Wato ar-raus kamar yadda ya gabata gare mu a baya, al'azum kashi ta'amul jinni ne ko yawo, to haka ar-riksu ma ta'amul jinni. An fahimci wannan? Eh, ar-raus ɗin bayan garin dabba ta'amul jinni, shi ne abin da Nasa'i yake cewa. Ka fahimta? Wato yadda kashi yake abincin su, haka bayan garin dabba. Ko ba fahimta? Na haka ba kaɗan yi shiru. Wato wannan ita ce fassarar da Imamun Nasa'i ya yi cewa arriksu ɗin nan ta'amul jinni ne, saboda haka ne annabi bai karɓe shi ba alaihi salatu wassalam. Kamar yadda babin kashi ba a yi da kashi. قال مالك أخبرنا أحمد بن سليمان. أحمد بن سليمان إن إمام النسائي كده رواية daga gare shi daga cikin kutubus sitta, sauran duk ba su riwaya daga gare shi ba, wanda thiqa ne ma'mun, thiqatul hafiz. Qala shi kuma yace haddathana Abu Nu'aym, Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn, ha malamin sa Imam Ahmad kenan, wanda thiqa ne min rijal as-sitta. Shi kuma an Zuhair ibn Muawiya Abu Khaythama al-Kufi, wanda thiqa ne na cikin rijal na as-sitta. Sai Abu Ishaq Amr ibn Abdullah al-Hamdani, wanda thiqa ne shi ma min rijali as-sitta. Yana riwaya shi kuma daga wa? Abu Ubaida. La, ya ce laysa Abu Ubaidata zakarahu. Abu Ubaida ɗin asali shine Abu Ubaida ibn Abdullah ibn Mas'ud. Abu Ubaida ibn Abdullah ibn Mas'ud. To kaga nan in yayi riwaya daga Abu Ubaida daga Abdullah ibn Mas'ud kai tsaye, tsakanin shi da Abdullah ibn Mas'ud mutum guda ne akwai. To sai dai me yasa bai yi aiki da riwayar Abu Ubaida ɗin ba? Saboda Abu Ubaida bai yi karatu daga baban shi. Abu Ubaida dan Abdullahi dan Mas'ud bai yi karatu daga Abdullahi bin Mas'ud ba. Shi yasa in ya rawaito daga rashin isnadin zai zama tuwa mai munqati, akwai inqita'i tsakanin ɗa da uba. A wannan malaman hadisi kenan ko baban ka ma an baka shi riwaya daga gare shi ba sun sani. Da kayan riwaya sai a ce a to kai yaushe kai karatu ga babanka? Da haka ba a karɓar riwayar ka tunda baka shi karatu daga gare shi ba. To shi yasa ya zaɓi ya kawo shi daga Abdurrahman ibn al-Aswad an abi al-Aswad annahu sami'a Abdullahi ibn Mas'ud, cewa ya ji Abdullahi ibn Mas'ud. Idan ka gana riwaya sai zama to isnadin ta menene? Muttasil. Shi yasa ya bar wancan al-isnadu al-ali ya ɗauko al-isnadu an-nazil. Abdurrahman ibn al-Aswad an-Nakhai al-Kufi, wanda thiqa ne min rijali al-jama'a, ana bi wanda shi al-Aswad ibn Yazid Abu Abdurrahman al-Kufi, wanda mukhadram ne kuma faqihun kuma min rijali as-sitta. Babu rukhsati fil istitaba, babin da yake nuna an yi sassauci fil istitabati wajen tsalki bi hajarin wahidi, da dutse guda ɗaya. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا جرير عن منصور عن هلال بن يساف عن سلمة بن قيس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إذا استجمرت فأوتر. إن كزو ذاك يسألكي ددوسي تو فأوتر، فأوتر كي وتري. To daga lafazin fa'autir shine Annasa'i ya fahimci cewa mai guda ɗaya ma ya isa ke, tunda guda ɗaya ai witiri ne, ɗaya wanda bai da aboki kaga ɗaya witiri ne, uku witiri ne, biyar witiri ne. To sai dai wannan fahimtar abinda zai raunanar da ita shine waccan maganar ta Salmanul Farisi da yake cewa annabi ya hana su an naktafiya bi aqalla min thalathati ahjar.
Duk abin da bai kai dutse uku ba annabi ya hana. Kenan kaga ɗaya bai shiga a wannan, bai shiga a witiri a wannan lisai. An fahimci wannan?
Malam, ko da babba ne irin haka?
Ko da babba ne, sai dai wanda suke cewa in yayi girman da shi kaɗai zai iya kai matsayin uku, ta yadda za ka yi aiki da wannan ɓangaren ba tare da ya isa ga wannan ɓangaren ba, daga baya ka yi aiki da wannan ɓangaren. Amma dai abin da ya yi su shi ne babu ko shakku guda uku ɗin shi ne zaman lahiya. Guda uku ɗin shi ne zaman lahiya. Nan al'imamun Nasa'i yana riwaya daga Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali al-Marwazi, Ishaq ibn Rahuya kenan. Qala anba'ana Jarir ibn Abd al-Hamid ad-Dabbi, wanda min rijal sitta, an Mansur ibn al-Mu'tamir Abu Attab al-Kufi, thiqatun thabt min rijal al-jama'a shima. Sai an Hilal ibn Yasaf. Yasaf ɗin nan da yima yawon fatha, wanda thiqa ne shi. Bukhari da al-arba'a da Muslim suka yi mishi riwaya, amma Bukhari ta'aliqan ya yi mishi riwaya. Akwai riwaya shi Bukhari, sai dai ta'aliqan. Sauran kuma al-khamsa din sun rawaito daga gare shi. An Salama ibn Qais, Salamatu ibn Qais, wannan sahabi ne. Malamai sun bibi, akwai wani abu ne?
Eh, kasra ce a nan.
Mi kenan?
Ibn Yisaf.
Ibnu Yisar.
Yisaf. Yisaf, Yisaf.
A Ibnu Yasaf ne, ba wasali ne na biro ba, na mashin. A wannan ba a sayi da shi. Yawwa, asalin ad-dabtu ana yin shi ne da dabti wanda bai ɗaukar matsala, wanda shi ne ad-dabtu bil huruf. Nan shi yasa yake cewa bi fathi tahtaniyati was-sin al-Ashja'i, bi ma'ana Yasaf bi fathi al-ya. Yawwa, Yasaf ba Yisaf ba. An Salama ibn Qais, Salamatu ibn Qais sahabi ne. Malamai sun bibiyi hadisan shi, suka ce hadisi guda bakwai ne gare shi. Hadisan shi guda bakwai ne, wanda al-Imamu Tirmidhi da al-Imamu Nasa'i da Ibn Majah su suka rawaito hadisan shi a cikin littafansu. Babul ijtiza'i fil istitabati bil hijarati duna ghairiha. Babin da yake nuna al-ijtiza, mutum zai wadatu, fil istitabati, a wajen kamun ruwa, a wajen yin tsalki, bil hijarati, da dutse, duna gairiha, banda wurinta. Me yake bi kenan? Duna isti'malil ma, wato ya halatta ka taƙaita da yin tsalki da ruwa, da dutse kai, duna gairiha, ba tare da kayi aiki da abin da ba dutse ba, shine ruwa. Wato kana iya ga ruwa ka yi tsalki da dutse, ka wadatu da dutsen ba tare da kayi aiki ba da ruwa. Shi ne abin da babin yake nuna. قال أخبرنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن مسلم بن قرط عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال، النبي يكي إذا ذهب أحدكم إلى الغائط، إذا ɗayan ku ya je biyan buƙata, falyadhhab ma'ahu bi thalathati ahjar, ya je da dutse uku tare da shi, falyastatib biha, yayi tsarki da su, fa innaha tujzi ko tajzi anhu, tajzi anhu, duwatsun nan guda uku suna wadatar da shi. Fa innaha tajzi anhu. Anan ne Imamun Nasa'i ya ɗauki babin al-ijtiza'i fi al-istidaba bil hijarati duna ghayriha, duna ghayriha. Nan ma yana riwaya daga Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani, wanda yake thiqa ne, sabtun min rijal al-jama'a. Qala haddathana Abdul Aziz ibn Abi Hazim al-Madani al-faqih, wanda min rijal al-jama'a ne, thiqa. Malamai sukan ce bayan al-Imam Malik babu faqihi a Madina kamar Abdulaziz ibn Abi Hazim, kamar yadda Imam Ahmad yake cewa.
Shi kuma yana riwaya an abihi, daga baban shi Salamatu ibn Dinar ke, Salamatu ibn Dinar, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Muslim ibn Qurt, da yi ma kafun damma, da yi ma sukunun, da yi ma ra'un sukun. An fahimta? Wannan rawin al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Taqribut Tahdhib yake cewa maqbuli ne. Idan Ibn Hajar ya ce rawi maqbuli, shine wanda in shi kadai ne riwayar shi ba ta kai labari, sai dai in ya samu an taya shi. An fahimta? Sai in ya samu mutaba'at ko ya samu shawahid, a lokacin za a ingantar da hadisin shi. Duk da cewa Ibn Hibban ya kawo cikin as-Thiqat, sai dai wannan hadisi ingantacce saboda yana da shawahid. A Sheikh Al-Albani ya inganta cikin Irwaul Ghalil, ya tattauna hadisin da isnadin shi da mutaba'at din shi da shawahid din shi. Da haka wannan hadisin ya inganta, ba gini kan wannan isnadin kadai ba. An Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, Urwa dan Zubair, Zubair ibn al-Awwam kenan ko, wanda shi kuma Az-Zubair ibn al-Awwam miji ne gawa Asma binti Abi Bakr. Asma'u bint Abi Bakr ita kuma yar uwa ce ga Aisha. Kenan Urwa yake gare ta, ɗa ne, ɗan yarta ne, ɗan abun nan ɗinta ne. Su da wannan wa da ƙane ne, Abdullahi bin Zubair. Ha, sai dai shi Urwa tabi'i ne, shi kuma Abdullahi bin Zubair sahabi ne. Shi ne awwalu maulud min al-muhajirin ba'da al-hijra. Lokacin da musulmai suka yi hijira, lokacin da musulmai suka yi hijira suka zo Madina, sai Yahuda suka ce sun yi wa musulmai tohin Allah tsine, ba za su ƙara aihuwa ba. Sai Allah ya jarrabu mutane, aka ɗau lokaci ba wanda ta aihu. An fahimta? Kaso lokaci Allah yana jarraba mutane, ai ibtila'i. Ana nan sai zama to Abdullahi bin Zubair cikin al-muhajirun, shi Asma binta Abubakar ita ce wadda ta fara aihuwa cikin muhajirai, sai ta aihi Abdullahi ibn Zubair. Kaga to ya Allah tsinon sai ya koma gare su kenan. Shi kuma yana riwaya daga Aisha wadda khala shi ce radiyallahu anha, ita kuma tana riwaya daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babu istinja'i bil ma, babin da yake nuna istinja'i da ruwa, yin tsalki da ruwa. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا النضر قال أنبأنا شعبة عن عطاء ابن أبي ميمونة أنه قال سمعت أنس بن مالك يقول، ya ce ya ji Anas ɗan Malik yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya kasance idza dakhala al-khala'a, idan ya zo za ya shiga makewaya, ahmilu ana, ni Anas nakan ɗauka, wa ghulamun ma'iya nahwi, da wani yaro wanda kwatankwaci na ne, mukan ɗaukar ma Annabi alaihi salatu wassalam idawatan mimma, wata isarka karama ta ruwa, fa yastanji bil ma'i, sai Annabi ya tsarki da ruwa alaihi salatu wassalam. Kaga wannan kuma ya nuna me? Ana iya yin istinja'i da ruwa, ana iya yin istinja'i da ainihin ruwa, kuma ruwan sun yi tsalkakar da mutum sama da duwatsu, sama da duwatsu. A nan ma yana riwaya daga Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali wanda ya gabata, sai An-Nadr ibn Shumayl, An-Nadr ibn Shumayl Abu al-Hasan al-Basri thumma al-Kufi an-Nahwi Shaykh Marw, wanda mutum ne wanda yake thiqa. Ibn Hajar yana cewa thiqatun thabtun kuma min rijal al-jama'a. Qala anba'ana Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, an Ata ibn Abi Maymuna, Ata ibn Abi Maymuna wanda wathaqahu Ibn Ma'in. Shi kuma yana riwaya daga wa? Daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. قال أخبرنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا أبو عوانة عن قتادة عن معاذ عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت مرن أزواجكن أن يستطيبوا بالماء. Aisha radiyallahu anha take cewa tana gaya ma mata, tace murna azwajakunna, Ku rinka yi ma maza, ku yi ma mazajen ku umurni an yastatibu bil ma'i, na su rinka tsalki da ruwa. Fa inni astahyi minhum, tace ni ina jin nauyin yi musu magana. An fahimci wannan? Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaf'alu, annabi ya kasance yana yin wannan. Ba mamaki waɗansu suna ganin kamar ba sai yi aiki da ruwa ba da sauransu, ko wala Allah waɗansu suna tsantseni aiki da ruwa, ko wala Allah ba mamaki waɗansu matan sun ka ƙorafin ba su jin daɗin iskan mazansu ko abin da ya kama da haka. Sai Aisha ta ce murna azwaja kunna, ku yi ma mazajen ku umarni an yastatibu bil ma'i, su rinka tsarki da ruwa. Fa inni astahyi minhum, ni ina jin kunyar su. A kaga wannan ke nuna maka ko jin kunya abu ne wanda yake na manyan mutane. Yanzu ba maki, duk da yake wani lokaci waɗansu mawdu'an jin kunyar saka baki a cikinsu ya danganci da al'adar ku. An fahimci wannan? Yanzu kaga tana cewa ta ce ma maza ku rinka aiki da ruwa, tana jin nauyin haka. Yanzu misali a wannan lokaci namu, don mata sun ce maza su rinka kama ruwa da su rinka tsarki da ruwa, ba da tsammanin za a yi shi da wani nauyi ko yawa. To amma a kuma wancan lokaci akwai maganin da za ka yi sun yi wanda a yanzu in kai mutum su ba maki sai ya sun ya kai. Misali, hadithi ne a Muslim, annabi ya zo gidan wani sahabi alaihi salatu wassalam, yana hitowa ya gan shi, ya ga yanayin shi, ya ce ina ganin kamar mun gaggautar da kai. Wato kamar da ya gan shi ya fahimci lokacin da suka zo kamar yana mu'amalar kwanciya da matar shi, kamar sun katse mai abin nan mu'amalar shi da matar shi. To kaga yanzu in yanzu ne kaga ka sallamo mutum ka gan shi wurjanjan cewa daga alamu akwai nauyi ko babu? Yawwa. To wani lokaci shin nauyin abu yana da alaƙa da al'adar mutane. An fahimci wannan? Yanzu kaga a al'adar waɗanda ba su saba, mutum yana da suna baban shi Muhammad, sai ka cin baban shi Muhammadu, za ka ci kanka yayi wani wannan sunan baban shi ke kira. Saboda mai yiwuwa kai al'adar ku in ba da ka shiga ekwal ba ma da har ka mutu ba ka sanin sunan babanka. Yanzu misali a dazuka wanda ba su sa karatun, ba su karatun boko da sauransu, wani har ya mutu bai sanin sunan baban shi. Baban shi yana da ɗa babba na ce mai Musa, to baban Musa kawai ake ce da cikin gidan da unguwar ko ina baban Musa za ka shi. Baban Musa, baban Musa. Shi ma da ya tashi kawai gidansu baban Musa ya sani. Ba mamaki sai ya girma ya mallaki hankalin sai sanin ma sunan baban shi. To amma yanzu ha da yake galibi yara suna zuwa yi ƙwallon kam da ka zo dole ka san sunan babanka saboda za a wannan ne shi. A nan al'imamun Nasa'i yana riwaya ne daga Qutaybatu ibn Sa'id, ya gabata, sai Abu Awana al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri an Qatada ibn Di'amah as-Sadusi, sai Mu'adha bintu Abdullah al-Adawiyya Ummu Sahba al-Basriyya al-Abida, tana riwaya daga Aisha da Aliyu, suna daga cikin malamanta wadda fiqa ce hujja. Imam Zahabi ya ce balagani annaha kanat tuhyi al-layla wa taqulu ajibtu li'aynin tanamu wa qad alimat tul ar-ruqad fi al-qubur. Qiyamul layl take, irin matan nan ne masu qiyamul layl. Aka ce tana cewa tana mamakin yadda mutum zai kwanta da dare ya ta sheka kwana, alhali ya san cewa cikin kabari akwai doguwar kwanciya. Wato kai da cikin kabari za ka je ka yi shekaru wala Allah masu yawa kafin a yi tashin kiyama, ina ga lokacin kwana a nan duniya, dare tun daga bayan isha'i ka kwanta har da su ba. Wannan kuma sai ke wannan magana ko yawwa ƙwarya ta da ƙwarya. Kaga irin wannan mai kiyamun laili, in ka ɗauko ta baka kiyamun laili akwai matsala, wallahi akwai matsala. Ba da manta ba bai jima ba sosai wanda take nun ƙorafi ita wallahi bawan Allah nan masha Allah tabarakallah, in dai soyayya ce alhamdulillah, ciyarwa shayarwa alhamdulillah, addini kuma kamsu salwata ne, amma matsalar shi ba nafila, ba tilawa, ba qiyamul layli, ba azumin nafila. Kaga akwai matsala. Na ce mata ki fahimci wani abu.
Su duk abubuwan da kika zana babu farilla ko ɗaya a cikinsu. To kuma na fahimci wannan kin sa shi a ranki yana so ya zan miki matsala, wanda bai kamata ya zama matsala ba. Ha ga su Imamu Ibn Tha'laba da aka bashi rukunan musulunci, kaga irin waɗannan su za ka kama hadisin su Imamu. Ga su Imamu Ibn Tha'laba shi da aka gaya mai rukunan musulunci ya ce wallahi la azidu alaiha wala anqusu, ba daɗi ba raguwa. Na ce mai ɗan mazabar shi ne ya haƙura da abin ki haka, tun da dai a ɓangaren ɗabi'u ba ta soki ɗabi'un shi ba, a ɓangaren ciyarwa da haƙoƙi ba ta soke shi ba, mu'amala mai kyau ba ta soke shi, ita matsalar ta ɗaya da shi ba tilawar ƙur'ani, ba ƙiyamun layl, ba azumin nafila. To ita kuma kaga aka sai haka shine ne, ita kuma ga tilawa, ga ƙiyamun laili, ga azumin nafila da sauransu. To shi yasa wani lokaci wajen aure in baka lura da ka ɗauko wanda kuke saiti ɗaya ba, to za ku wahala. Kana salafinka, kana sunna, kawai sai ka je kaga wata mace wadda hijabin ma da kyar da kyar take sa, sai ka ce za ka gyara ta. Ba haka muke yi ba. Har wani kirari suke mishi a da cewa suke jihadin Malam Ja'far rahimahullah. Wai Malam Ja'far ya ce in ka ga mace da take fasika ce kai mata wa'azi kaza kaza kaza, in ta gyaru ka aure ta. To sai suka juye mai magana, suka mai da cewa kawai malam ya ce ka ɗauka ne in ta zo gidanka ka gyara ta. Shi kuma yana magana kan me? Cewa a yi mata wa'azi in ta gyaru ka aure ta. Su kuma sai ka ɗauko ka gyara. Kaga ai shari'a ba hannunka take ba, shari'a ba hannunka take ba. Kai wallahi ba babin addini ba, ko a babin rayuwa in kai da mace ba ku ittifaki ba za ka wahala. Mace ce tun da ta taso ba abinda ta saba da shi sai tsantsar ilimin boko, amma kuma musulma ce, tana da kamun kai gwargwadon irin nata. Kai kuma baka taba karatun boko, baka san ma rayuwar boko, tun da ka taso a da hadar kasuwa ka sani. Wani lokaci rayuwarka da ita za ta yi wahala. Saboda kaga wani abu a kasashenmu da nan galibi tun daga aji na farko har jami'a mace tare da maza take karatu. To komi addinin ta da kamun kanta, in bai anniya sai ka ganta ɓangaren maza tana da sakaci. Saboda ta to wanda tun tana da shekara 6 ko 7 take tare da maza, sai da ta shekara 19 ko sai da ta 25 tare da maza take. Kaga ta saba da maza, ba ta jin nauyinsu. Za ka yi ganin ta bisa hanya ta tare wani namiji sun tsaya su gaisa, ba wani abu ne tsakaninsu, a'a class ɗinta ne, sun yi karatu ne tare da shi, tana tuƙi ta tsaya ta hito ta zolaye shi, ba ta shi komai a ranta, kuma ba ta ganin shi aibi. Kai kuma a lokacin ta kama nan. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ba da manta wata tana tukin mota, ɗaliba ce da ta yi zama da tana karatu, mai yar boko ce, tana karatu a makarantar mata, saman babban titin can, ko ta hange sai ta reko ta daga hannu, ma'ana assalamu alaikum. Ta ji wata sabuwa. Ba komai ta ɗauke shi ba ita, saboda yanayin da ta taso a ciki, cikin maza aka taso, ciki aka yi karatu, ciki aikin ma tare da maza ake yi. To ka kai da baka san wannan ba, kai abin da ka sani matarka matarka ce, kuma ga ka da kishin ka, masha Allah tabarakallah. To wannan ba ka iya rayuwa da ita galibi, saboda abin da ba ta ɗauka matsala kai a wajenka, kayan ma ankara in abin yayi nisa ba kana yi masu ruwa ba sani, sai an koma ƙara ma ruwan jiki da sauransu. To ko a babin rayuwa ya kamata ka yi la'akari wace irin mace za ka ɗauka. Ku da tahiyar ku ɗaya ce, fahimtar ku ɗaya ce, ra'ayin ku ɗaya ne. In ba haka ba za ka wahala sosai. Bab annahyu anil istinja'i bil yamin, babin da ke nuna an yi hani game da al istinja, mutum yayi tsalki bil yamin da hannun dama. قال أخبرنا إسماعيل بن مسعود قال حدثنا خالد قال أنبأنا هشام عن يحيى عن عبد الله بن أبي قتادة عن قتادة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا شرب أحدكم، النبي يقول إذن ɗayanku yana shan ruwa, fala yatanaffas fi ina'i, kada ya yi sheɗa a cikin kwanan shi. Mun karanta a karatun Shama'il Muhammadiyya ko cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana shan ruwa so uku yake tsaya ya sheda. In ya sha ya sha ya sha sai ya sauke.
Ya sheda, daga baya kuma ya sha karo na biyu, sannan ya sauke, sai haka sau uku. Sai ya nuna cewa yin haka ɗin ya yi sa ruwan su kuce ma a makoshinka a hankali kwance, sannan ka yi zahin ƙoshi da irin wannan yanayi. To amma kaga sheda a cikin kwanan yana da aibuka, mai yiwa kana da wata cuta, da akwai cututtukan da in ka sheda suke hitowa. To mai yiwa kuma irin kalar wata cutar da ke gare ka tana tashi da izinin Allah ta shiga ga wani. To ka sha, ka sheda cikin wani ya ɗauka ya sha, shi ma zai iya kamuwa da wannan cutar. Ko wani lokaci wajen shedawar in akwai wata dauɗa ko wata kasanta cikin hancinka, ta haɗu ta waɗa cikin ruwa, kaga sai zaman to ruwan kai da kanka za ka yi tsitsirin su. An fahimci wannan? Sannan ko da ba kwano ba ne wanda yake buɗe, kamar bido, kamar irin ledodi na fiya wata haka, ka ko ka sheda ba abin da zai waɗuwa ciki. To amma ai kana buƙatar hutawa, ka sha ruwan da kyau. A da haka shi ma nan kana iya ka tsaya kana sheda. Ya ce wa idza atal khala'a, idan ɗayan ku ya zo makewaya zai biya buƙatar shi, wajen biyan buƙatar shi, fala ya masanna zakarahu bi yamini, kada ya riƙi zakarin shi da hannun shi da dama. An fahimta? Wala ya tamassah bi yamini, kada ya yi tsalki da hannun shi da dama. Shine annahi al-istinja bil yamin. Shi yasa Imamu Nasa'i ya kawo wannan hadisin a daidai wannan wurin, saboda hannun dama hannu ne mai daraja da shi kake cin abinci da sauransu. Kenan yayi waɗannan ababe da shi kuma akwai matsala. Nan ma yana riwaya daga Isma'il ibn Mas'ud al-Jahdari, wanda Imamu Nasa'i kadai yayi riwaya daga gare shi daga cikin as-sitta. An fahimta? Wanda Abu Hatim ya ce saduq ne, amma a Taqrib Ibn Hajar yake cewa thiqatun min al-ashara. Sai Khalid ibn al-Harith Abu Uthman al-Basri, wanda Imamu Nasa'i da kashi ya ce thiqatun thabtun, yana cikin rijal na ainihin al-jama'a. Yana riwaya shi kuma daga Hisham ibn Abi Abdullahi Sambar ad-Dastawai kenan, wanda thiqa ne min rijali al-jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami Abu Nasr, wanda thiqatun thabtun, sai dai yursilu wa yudallis, yana irsali kuma yana tadlisi. Wannan hadisin asalin shi na Bukhari da Muslim, hadisi ne sahihi. Shi kuma yana riwaya daga wa? Ala Abdullahi bin Abi Qatada, daga Abdullahi dan Abi Qatada, wanda thiqa, yana cikin at-tabaqatu thaniya. Sai Abu Qatada al-Harith ibn Rabi'i, wanda sahabi ne shahararre. قال أخبرنا عبد الله بن محمد بن عبد الرحمن قال حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن يحيى بن أبي كثير عن ابن أبي قتادة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتنفس، هو يتنفس لي ها؟ نهى أن يتنفس. الحمد لله. أن يتنفس يجي النبي عليه الصلاة والسلام نهى أن يتنفس، يا أنا متن يشيدا fil ina'i, mutum ya yi shida a cikin kwano a lokacin da yake shan abun sha. Wa an ya masa zakarahu bi yamini, kuma ya hana mutum ya taba azzakarin shi da hannun shi na dama. Wa an yastatiba bi yaminihi, ko mutum ya yi tsalki da hannun dama. Kaga na ya masa zakarahu bi yamini, a can baya fala ya massa zakarahu bi yamini. Ya gabata gare mu a baya cewa malamai sun tattauna a nan, najasar ce ake gudun ta taba hannun dama ko hannun dama ne ake karramawa. Idan muka ce najasar ce ake gudun ta taba hannun dama, kenan lokacin da ka zo hitsari an hana ka kama al'aurarka da hannunka na dama don gudun kada najasa ta taba shi. An fahimci wannan? Waɗansu malamai wannan fassara suka ɗauka saboda ya zo a waɗansu riwayoyin annabi ya ce wa huwa ya bulu, a lokacin da mutum yake bawali. Waɗansu kuma suka ce hannun dama ne kawai ake girmamawa. Su kuma suka yi aiki da mutlaq ɗin hadisi ɗin ba tare da wancan ƙaidi ba. Suka ce kenan lokacin hitsari ne, lokacin bawali ne, ko ma yaushe ne, hannun dama ba za a yi aiki da shi ba a taɓa al'aura. Nan ma ne yana riwaya daga Muhammad, daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdurrahman, wanda saduqun ne min al-ashara, wato a tabaka ta 10.
Shi kuma yana riwaya daga Abdul Wahhab ibn Abdul Majid, wanda thiqa ne, taghayyara qabla mautihi bi thalathi sinina, ya samu canjin harda kahin ya rasu da shekara 3. To kaga wanda suka yi riwaya bayan ya samu canjin nan su ne riwaya su za a yi tawakkufi game da ita, amma da suka yi riwaya daga shi kahin haka to za a karɓi riwayarsu. Shi kuma yana riwaya daga Ayyub ibn Abi Tamimata ha as-Sakhtiyani ko as-Sakhtiyani, duka ana karanta da yi masinun kasra ko da yi mata fatha. Nan shi kuma yana riwaya daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami. Kaga na Abu Ayyub ne yake riwaya daga gare shi, can kuma Hisham, can Hisham ne yake riwaya. Yahya ibn Abi Kathir yana riwaya daga Ibn Abi Qatada, shi kuma daga baban shi, irin abin da ya gabata baya. قال أخبرنا عمرو بن علي وشعيب بن يوسف واللفظ له عن عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن منصور والأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن سلمان، daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu, annahu qala, yake cewa qala al-mushrikuna, mushrikai ne suke cewa, wato mushrikai suka ce, inna lanara sahibakum, suka ce mu muna ganin wai wannan mutumin naku, suna ne Annabi alaihi salatu wassalam, yu'allimukumul qira'a, yana karantar da ku har yadda ake biyan buƙata ko. Kala, sai ya ce ajar sosai ma, nahana an yastanjiya ahaduna, ya hana mu ɗayan mu yayi tsalki biya mini da hannun shi na dama, wa yastaqbil alqiblata, ko ya kalli alqibla yayin biyan buƙata. Wa qala, Annabi kuma yana ce muna, la yastanji ahadukum, ɗayan ku kada ya tsalki biduni thalathati ahjari, abin da bai kai dutse uku ba. Nan mala yana riwaya daga Amr ibn Ali al-Fallasu as-Sayrafi al-Basri, wanda thiqatun hafiz, wa Shu'aib ibn Yusuf, Shu'aib ibn Yusuf an-Nasa'i, wannan dan garin su Nasa'i ne, wanda da malam da Abu Zur'a, wato da Nasa'i da Abu Zur'a suka ce thiqatun ma'mun, thiqa ne wanda yake ma'mun. Wal lafzu lahu, lafazin shi ne zai kawo. Shi kuma yana riwaya daga Abdurrahman ibn Mahdi Abu Sa'id al-Basri al-Imam al-Alam, wanda yana daga cikin rijalul jama'a, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman jarh wa ta'dil. Shi kuma yana riwaya daga Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri al-Kufi, wanda shahararren malami ne. An Mansur ibn al-Mu'tamir Abu Attab al-Kufi, wanda ya gabata, da kuma al-A'mash Sulaiman ibn Mihran al-Kufi, an Ibrahim, daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai al-Kufi al-Thiqa, an Abdurrahman ibn Yazid, wanda shi ne Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai, wanda dan uwa ne ga al-Aswad ibn Yazid, dan uwa ne ga al-Aswad ibn Yazid wanda ya gabata, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Babu dalkil yadi bil ardi ba'da al-istinja, babin da yake nuna idan mutum ka yi tsalki da ruwa ka wanke, in ka ida za ka sa hannunka ka goga shi ga ƙasa ka wanke saboda tsaftace hannu. Babu dalkil yadi, babin da ke nuna cuɗanya hannu, murza hannu, bil ardi, ga ƙasa, ba'da istinja, bayan mutum ya yi tsarki. قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك المخزومي قال حدثنا وكيع عن شريك عن إبراهيم ابن جرير عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ، النبي عليه الصلاة والسلام يا أرولا، فلما استنجى، lokacin da ya yi tsalki da ruwa, da laka yadahu bil ardi, ya murza hannun shi da ƙasa. An fahimci wannan? To a nan da ya ce tawadda, me ma'anar tawadda? Annabi ya nuhi ya yi arwalla ne, asalin yadda maganar take, ya nuhi ya yi arwalla ne. Kafin ya yi arwallar ya yi tsalki, bayan ya hito daga wurin yin tsarkin sai ya goga hannun shi ga ƙasa ya tsaftace shi, sannan sai ya arwallar. Haka ne asalin maganar take. An fahimci wannan? Yawa, nan mala yana riwaya daga Muhammad ibn Abdullahi ibn Mubarak al-Qurashi Abu Ja'far al-Baghdadi al-Mukharrimi, wanda thiqatun hafiz, tabaka shi ta 11 ce. Shi kuma yana riwaya daga Waki' ibn al-Jarrah ar-Ri'asi al-Kufi, wanda thiqa ne min rijal al-jama'a, an Sharik ibn Abdullah ibn Abi Sharik an-Nakhai Abu Abdullah al-Kufi, Wanda ya gabata a gare mu a baya ɗin nan, wanda Ibn Hajar yake cewa saduqun yukhti'u kathiran, taghayyara hifdhuhu منذ ولي القضاء بالكوفة، وكان عادلا فاضلا عابدا شديدا على أهل البدع. In ba kuma ta taliki muka yi anan akan masu rangwame ga yan biɗa da yaban su ko yawa ya wuce gare mu a baya. An Ibrahim ibn Harb, an Ibrahim ibn Jarir, Ibrahim ibn Jarir ibn Abdullahi al-Bajali kenan, wanda shi kuma Ibn Hajar yake cewa saduqun illa annahu lam yasma' min abihi. Saduqun ne amma bai shi karatu daga baban shi Jarir ba. To nan kuma yana riwaya ne daga wa? Daga Abu Zur'a ibn Amr, ba daga baban shi yake riwaya ba, wanda wasaqahu Ibn Ma'in, yawa min rijal jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira. قال أخبرنا أحمد بن الصباح قال حدثنا شعيب يعني ابن حرب قال حدثنا أبان ابن عبد الله البجلي قال حدثنا إبراهيم ابن جرير عن أبيه أنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Yace na kasance tare da Annabi alaihi salatu wassalam. Fa atal al-khala'a, sai Annabi ya zo wajen biyan buƙata. Fa qada al-hajata, ya biya buƙatar shi. Thumma qala, sai Annabi ya ce ya Jariru, ya kai Jarir, hati tahuran, kawo abun tsalki. Tahur bi fathil atta shine ruwan da ake tsalkin da su. At-tuhur bi dhamma shine tsalkin da kanshi, kamar yadda alwudu shine ma yutawaddau bihi, abin da ake arwalla da shi, alwudu kuma arwallan da kanta. Yace fa ataituhu bil ma, nazo mai da ruwa, fastanja bil ma'i, yayi tsalki da ruwan. Wa qala bi yadihi, sai yayi haka da hannun shi, fadalaka biha al-ard, ya murza. Nan qala bi ma'ana fa'ala, ay tahayya wasta'adda li darbi yadihi. Wato qala bi yadihi haka, wato sai yana nuna gwada mutane ya ɗaga hannun shi haka, wato yana shirin gwada musu yadda Annabi ya shirya hannu kuma ya murza shi ƙasa. Qala Abu Abdurrahman, al-Imam an-Nasa'i yake cewa hadha, wannan riwayar, ashbahu bis sawabi, ta yi kama da daidai, min hadisi Sharikin, sama da hadisin Sharik. A can baya Sharik da ya riwaya daga Ibrahimu ibnu Jarir an Abi Zur'a an Abi Huraira. Nan ko Abanu ibn Abdullahi al-Bajali da ya riwaya daga Ibrahim ibn Jarir sai ce an abi, daga baban shi. In muka ce daga baban shi ne, kaga me akwai inqita'i, bai shi karatun daga baban shi. Kenan anan Imamun Nasa'i yana ganin wannan riwayar mai cewa daga Ibrahimu dan Jarir daga baban shi Jarir ibn Abdullahi al-Bajali ta yi zamantowa daidai sama da waccan riwaya ta Ibrahim ibn Jarir an Abi Zur'a an Abi Huraira. An fahimci wannan? Yawwa, shi yasa waccan riwaya din Imamun Nasa'i yana ganin ba ita bace rajiha, wannan riwaya ce rajiha. Yace wallahu subhanahu wataala a'la a'lam, Allah madaukakin sarki shine mafi ilimi. Yawa, kuma mun zo daidai inda ya kamata mu tsaya. Wallahu ta'ala huwa a'la wa a'lam.